To madalla, a gaida Jamal da kuma Hanifat. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na tattauna da fashin baki, ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, wanda a yau ma ni Aminu Dashiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare, inda kuma yau maudu'in namu za mu tattauna ne akan mu ji shin wace irin gudunmuwa ne ya kamata a ce sarakunan al'umma da kuma sauran ƙungiyoyi su bayar a daidai wannan lokacin da ake ƙoƙarin ganin an sake yaƙi da cutar corona, wacce kuma ta sake dawowa karo na biyu, sakamakon yadda ita kanta gwamnati take ɗaukar matakai wurin daɗa ƙarfafa kwamitoci da kuma yin kira da su kwamitocin su yi aiki da sarakuna da sauran ƙungiyoyi. Da a mana ƙarin haske da kuma bayar da shawarwari akan matakan da ya kamata a ce a mai da hankali domin a yaƙi wannan annoba, ya sa yau muka gayyaci Alhaji Aliyu Musa Turaki, wato Tafidan Gurku, kuma wakili a hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Nasarawa, sannan kuma shugaban ƙungiyar ci gaban al'ummar Maraban Gurku da ke ƙaramar hukumar Karu a jihar ta Nasarawa. To Turaki, barka da kasance tare da mu a wannan ɓangare.
Alhamdulillah.
To Turaki, na farko da nan za mu fara duba mu ga irin halin da ƙasa ta ke nema ta shiga daidai yanzu, sakamakon kuma wannan annoba da ake fama ta corona, wanda yake ita kanta gwamnati ta ƙara wa'adi na tsawon kimanin watanni 3 har zuwa watan Maris ga shi kwamitin da aka kafa domin yaƙi da wannan annoba a ƙasa baki ɗaya, sakamakon kuma da shi shugaban ƙasa yana cewa dole ne a ƙara ɗaukar matakai don gudun kada irin wato nasarar da aka samu na cikin watanni 9 ɗin nan ya zo tafi a banza, da aka yi kira ga shi wannan kwamitin da ya yi aiki da sarakunan al'umma da kuma ƙungiyoyi daban-daban, misali irin naku, domin a ga cewa sun ba wannan kwamitocin haɗin kai ta yadda za a wayar da kan al'umma da kuma tabbatar da ganin al'umma sun bi dukkanin ƙa'idoji da dokokin da aka gindaya domin a ga yaƙi wannan annoba. Da haka nan da farko za mu so mu ji wani irin rawa kake ganin cewa su kansu sarakunan gargajiya misali da kuma ƙungiyoyi irin naku za su yi takawa domin a ga an ba wannan kwamitoci haɗin kai don a yaƙi wannan annoba.
To, jama'a, assalamu alaikum. Waton ni ne mai suna Alhaji Aliyu Musa Turaki, Tafidan Gurku, kawo da ka faɗa. Waton wannan musamman wannan alloba da ake ganin ta ƙara kunno kai, kuma ana ganin ƙarfinta da tasirinta fiye da abin da ya faru a baya. So abu ne mai kyau wanda ya kamata 'yan ƙasar nan su diba, ba a siyasa da alloba. Wato duk lokacin da aka ce alloba ta bayyana a cikin al'umma, ko kuma ana ganin masana suka nuna ganin cewa wannan alloba za ta iya samun kawo da aka samu baya tsaiko a rayuwar wannan ƙasar gabaki ɗaya game da samun wannan alloba da aka yi, tattalin arziki da duk wani abu da kake tunanin ka samu ko ka yi ya nakasa. So mu kiran da muke da shi musamman a wannan kwamiti da shugaban ƙasa da ya ƙara ma wa'adi, waton kwamitin nan su tsaya su diba kuma su yi abu na tsakani da Allah yadda za su tafi da sarakuna da kuma ƙungiyoyi, musamman waɗanda zan ba ƙarfi ni a wajena babu kawar irin ƙungiyoyi waɗanda suka yi niyya na taimaka ma wannan ƙasa. Domin idan ka diba a cikin irin waɗannan tafiya da ake yi, za ka ga ƙungiyoyi na kiraye-kiraye ya za a yi a tallafa ko a samu kauce ma waɗannan alloba da ke ciki. Sarakunan gargajiya kuma, waton maganganunsu yana da mahimmanci a cikin al'umma, saboda abin da muke kallo a duk lokacin da aka sa sarakunan gargajiya a gaba akan wani abu da ya shamu ƙasa, so za ka samu nasara ta yi fiye da kima. Saboda waɗannan sarakuna idan babu waɗannan al'umma, to wa za su iya magana da shi? Kuma su suke cikin al'umma. Idan ka zaɓi wani wakili ka ce ya je wai a matsayin na siyasa ko ɗan majalisa ko sanata ko state assembly, ka ce ya je ya haɗu da al'ummar shi, in dai yana cikin wannan kujerar ba zaɓe aka zo ba, zai zo ba. Amma sarakunan gargajiya, duk irin matakin da basarake ya kai, za ka same shi tare da al'ummar shi a garinsa. So kaga ba waɗannan sarakunan haɗin kai, shi wannan kwamiti da ziyartar su da nuna faɗakarwa ga al'ummarsu, lalle zai kawo muna ba ƙaramin tasiri zai yi ba a cikin wannan Yaƙi da ake so a fuskanta na wannan lokaci.
To mun san cewa a yadda aka yi fama da wannan annoba tun lokacin da ta ɓarke, za mu ce tun a kusan watan Fabrairu na wannan shekara, kusan farkon shekara za mu ce kenan, Najeriya ta yi asara da dama ta abin da ya shafi tattalin arzikinta, su kuma al'umma da yawa sun ji a jika, musamman ganin yadda aka rinka kulle wato al'umma a gida, aka hana su fita saboda yadda annoba ta yi tasiri, don a ga cewa dai al'umma ba su rinka haɗuwa guri guda ba, ba su kuma sun kuma rinka bin ƙa'idodin da ya shafi sanya takunkumi da yawan wanke hannu. Ya kuka duba irin ƙa'idodin, shin al'umma sun bi wannan ƙa'idodin wancan lokacin ma ko sau da ƙafa kuwa?
Eh to, abinda za ka diba a wancan lokaci, gaskiya akwai inda aka samu akasin rashin yin haka so da yawa, saboda a wancan lokaci wasu masu suna ganin ka wannan annoba babu ta ne. So duk da kake gaya masu, sai su ga cewa kawai kana son ka sa su a cikin wani wato tunaninka Ko wani ƙangi.
ko wani ƙangi.
So amma ina ganin kawai yanda ita gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki a yanzu, so muna fuskantar cewa irin matakin da ta ɗauka na yanzu zai kawo waton wayewa da kuma sanar da al'umma muhimmancin wannan cuta, ta shine bin sarakunan gargajiya da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu. In dai wannan kwamiti ya yi amfani da wannan dama, to za a samu babban nasara a cikin abin da ake so a cimma.
A baya an samu matsaloli da ya shafi ba da tallafi da ya shafi wato a ita wannan annoba. Mun san cewa ƙungiyoyi da dama su ma sun taka tasu gudunmuwar, don ban manta da ta ita wannan ƙungiyar da kake shugabanci, mun ga irin abubuwan da aka yi a baya. Sannan kuma ita kanta gwamnatin ta wani ɓangare ta yi, duk da cewa wasu da yawa sun ta koka cewa abin da aka yi tsammani za a samu daga ɓangaren gwamnati da kuma sauran wato kamfanoni har da ƙungiyoyi masu zaman kansu, al'umma ba su samu kamar hakan ba. Da haka a nan za mu so mu ji wani irin koma baya wannan ya kawo ga bin ƙa'idodin da al'umma ya kamata a ce sun ba da haɗin kai, wani irin koma baya ya kawo a wancan lokacin?
So alhamdulillahi, yanzu muna ganin idan gwamnati ita kanta da gaske ta kai kuma za ta taimaki al'umma, wancan zai zama darasi a irin yadda aka samu kai. Domin idan ka ce a wancan lokaci za ka iya cewa wane na da laifi ko wane bai yi daidai ba. So abin da ya kamata, tunda abu ne wanda ya zo mu ƙasa wanda ba tare da suna da wani shiri wanda za su gano ina ne matsalolin da ya kamata su taimaki al'umma.
shiri ba,
Amma idan ka diba wannan annoba da kafa wannan doka da shigarta da muka yi, yau ana neman kusan wata 9 a ciki. So ya kamata a ce an samu darasi wanda hanyoyi waɗanda za a ɗauka da matakan da ya kamata a tallafa ma al'umma domin su fita daga irin ƙangi da suka samu kansu. So kuma tallafin shine duk wanda ya ga abubuwan da suka faru a baya, idan aka ce mai ga wannan halin da za a ƙara shiga irin wanda ake kallo, so dole hankalinsa ya tashi, kuma dole ya ga cewa wace irin hanya aka za a bi wadda za a iya kauce ma damuwoyi na al'umma na shiga tagayyara. So mu muna ba da shawara cewa kawo da wannan kwamiti wanda aka ƙara ma wa'adi ya tsaya ya ƙara kallon wannan, shine babban abin da zai ƙara dibawa ya ga cewa ta wace hanya su ma al'ummar da ake ƙoƙari a kare su daga wannan cuta. So dole ne sai an ɗebi hanyoyin da su ma za a taimake su na su tsaya su bi ƙa'idodin wannan cuta da muke tsoron ta.
Da yawa masana suna ganin cewa ai kusan karya ƙa'idodin da aka gindaya, musamman lokacin da aka ɗan fara sassauta wannan doka da mutane suka zo suka fara cin kasuwanni, takunkumi ma aka daina sawa, wanke hannun ma aka daina bin wannan tsarin, yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ita wannan annobar kusan ta dawo, wanda ke kuma a yanzu kusan al'umma sun sangarce. Kana ganin idan hakan ne, me yake gani, me ya rage ita kanta hukuma da kuma sauran kwamitoci su mai da hankali muddin ana son mutane su da hayyacinsu kuma su bi wannan ƙa'idoji?
To, babban abin da zai ce mutane ya kamata su yi amfani da shi shine, tunda Allah ya sa wannan annoba akwai hanyoyi na gudan na waton jaye ma
Kamuwa da ita.
Kamuwa da ita. Kuma an ga waɗannan hanyoyin suna da tasiri musamman na rabuwa da wannan alloba. Shine kawai da nake magana shine a duk lokacin da aka ce an sa sarakuna da ƙungiyoyi suka yi tasiri so a cikin wannan tafiya, so ina tabbatar ma cewa al'umma za su yi unhwani da wannan doka kuma za su kiyaye, musamman idan wannan kwamiti da aka sa na shugaban na federal government ya tsaya da gaske kai ya kare, ya yi aiki da waɗannan waton sarakuna da kuma ƙungiyoyi. To matsawar da gaske zai yi wannan aiki, ina ganin in Allah ya so za a samu fahimta ga al'umma na cewa ya za a yi su kiyaye waɗannan dokoki da ake so a abun nan a gabatar.
To kasance ita kanta dama gwamnati ko da yaushe tana nuna mahimmancin ganin cewa 'yan ƙasa su ma sun tallafa, sannan ƙungiyoyi musamman masu zaman kansu su ma sun taimaki gwamnati, musamman ta fuskar wayar da kai da kuma bayar da duk wata gudunmawa da ta kamata. Da haka nan kana ganin ta yaya ne kake ganin cewa su ƙungiyoyi irin naku su ma za su shigo a wannan tsari?
To, alhamdulillah, ita waton dama ida irin wannan idan ya faru, ba za ka zo ka jingina shi kawai ka ce a gwamnati kaɗai za ta iya tsaya ta ci wani abu ko kuma ta ba da gudunmuwar da za ta iya wadatar da al'umma ba. Dole ba ma ƙungiya ba, kawai ni da kai ma sai mun yi abun da zai taimaki al'ummarmu ya kuma taimake mu. Don haka ina kira a ƙungiyoyi da kuma waɗanda Allah ya ma waton hannu mai shuni, waton su sa su shiga cikin wannan lamari domin su san ta hanyoyi da za a bi na taimaka ma al'umma. Kawai yanzu ina gani a jiya ko shekaran jiya wata circular ta fita na cewa daga level 12 Zuwa ƙasa, na cewa su zauna gida.
zuwa ƙasa.
So duk mutumin da ka ce ya zauna gida, so akwai fa ƙalubale mai yawa. Ba wai hita aikin sai wata ne a biya shi ba. A'a, mai yiwuwa in ya fita aikin nan kan da ya dawo sai Allah ya haɗa shi da wani abun da zai dawo da shi ya ci da gidan shi. Ba wai wannan watan kawai yake jira a biya shi ba.
Kila idan da watan kawai aka dogara.
Kila idan ko da watan kawai ne aka dogara, kila kaga akwai matsala. So matsawar aka ce an tsaida waɗannan, kusan rabin al'ummar ƙasa ne aka tsaida guri guda. So don haka dole ne sai an samu tallafi daga ƙungiyoyi zuwa ga masu hannu da shuni, zuwa ga waɗannan kamfanona, ya za a yi irin waɗannan abubuwa a dinga magance su, a san ya za a tallafa ma wannan ƙasa domin a samu irin nasara da ake so a samu, musamman ga wannan alloba. Wannan alloba, duk wanda bai santa ba ya ga abin da ya faru a baya a Najeriya, ya ga irin karya arziki da muka samu, ya ga irin zaman gida da aka samu, ya komi mutum dai ba wanda za a gaya ma cewa ga da annoban nan take a yanzu. So don haka yanzu muna buƙata a ce an samu wayewa daga cikin wannan bin dokokin, matsawar aka ɗauki abun yin shi tsakani da Allah, domin mutane suna bijire ma abun da suka gane cewa waɗanda suke son su kawo shi ba da gaskiya suke son su kawo shi ba. So in al'umma suka fuskanci wannan, suna ƙin yadda da abun da ake so a yi. Amma matsawar suka ga cewa wannan abun da aka ɗauko lallai abu ne wanda ya zan family issue, dukan mu ne muke taimakon juna, Ya shafi kowa da kowa.
da kowa.
To Allah zai taimake mu kuma za mu ga mun yi nasara ga irin waɗannan allobobi da suke damuwar ƙasa.
To yanzu za mu cewa kasancewa yanzu haka dai kusan tun lokacin da wannan cutar ta ɓulla zuwa yanzu kusan mutum 80,000 ake wato ake kiyasin cewa sun kamu da wannan annoba, bisa ita kanta ƙididdiga da ita wannan hukumar daƙile wannan yaɗuwa ta bayyana. Sannan kuma dubunnan mutane sun riga mu gidan gaskiya, da cewa mun san kusan mutum 50,000 sun riga, sama da 50,000 ma sun riga sun warke bayan sun kamu. Da haka a nan wani irin kira na musamman ko kuma in ce shawara kake da ita ga su kansu al'ummar ƙasa domin su bi duk ƙa'idodin da aka gindaya don dai a samu mafita ga wannan annoba?
Wato shawarar da nake da shi shine mu sani wannan ƙasa a ɗannan shugabanni da Allah ya ba mu sun yi kowa su ga son su ga sun kiyaye rayuwarmu, saboda matsawar rayuwarmu tana aiki shine ƙarfinsu, shine kuma gadararsu. So duk lokacin da aka ce shugabanni sun zo da doka na kariya ga al'ummarmu, So ya zan wajibi mu tsaya mu ga ya za mu yi mu kare waɗannan, mu taimaki kanmu, mu taimaki wannan ƙasa. Don haka ina ba da shawara shine don magana ta fito daga shugaba, musamman na a ƙasar nan, ko basarakin gargajiya, ko kuma shugaba wanda mu al'umma muka yadda muka zaɓe shi a matsayin shugabanmu, da kuma hukumomi waɗanda ake kafawa. So ina ba da shawara cewa ya kamata mu yi amfani da wannan ƙa'idodi kuma mu tsaya mu riƙe su, shine za mu samu taimakon Allah daga cikin irin waɗannan abubuwa da muka yi.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abun da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na tuna da fashin bakin na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Alhaji Aliyu Musa Turaki Tafidan Gurku, kuma wakili a hukumar kula da jin daɗin alhazai ta jihar Nasarawa, sannan kuma shugaban ƙungiyar ci gaban al'ummar Maraban Gurku da ke ƙaramar hukumar Karu a jihar Nasarawa. To tafi da muna godiya da wani lokaci da aka bamu.
Na gode, Allah ya sa alheri.
To yanzu kuma bari in sada ku ga sauran wakilan namu, wato Jamal da kuma Hanifa, domin su kawo muku sauran ɓangarori da shirin na Barka da Safin ya kunsa. Don haka anan ne Amina Dahiru nake cewa kasance tare da su.